Bahaushiyar tashar ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 15 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Sabon shugaban hukumar kula da wutar lantarki ta Najeriya, Abdullahi Ramat, ya fara aiki bisa umarnin shugaba Bola Tinubu. Ramat ya fara aiki ne a jiya Juma'a bayan naɗin da shugaban ya yi masa a ranar Alhamis, inda zai yi aiki a matsayin shugaban riƙo a hukumar kafin majalisar dattawa ta tantance shi. Tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamiɗo ya bayyana tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan a matsayin zaɓi mafi girma ga jam'iyyar PDP a zaɓen 2027. Sule Lamiɗo ya bayyana hakan ne a jiya Juma'a a hirarsa da Channels TV, inda ya buƙaci da jam'iyyar ta PDP da ta yi ƙoƙari wajen ganin ta dawo da shi domin yi mata takara a 2027. A nan ma jam'iyyar PDP ta ƙasa ta yi gargaɗi ga 'ya'yanta da ke fitowa suna nuna goyon bayansu ga shugaban ƙasa Bola Tinubu. Kwamitin ayyuka na jam'iyyar ne ya yi gargaɗin a wata sanarwa da ya fitar a jiya Juma'a. Jam'iyyar ta bayyana cewa dukkan wani ɗan jam'iyyar da ya sake fitowa ya nuna goyon baya ga shugaba Bola Tinubu zai fuskanci tsatstsauran mataki. Majalisar Dokokin Jihar Kwara ta nuna damuwa kan yadda yara ƙanana ke ƙara samun mafaka a hotel-hotel da ke garin Ilorin, babban birnin jihar. A zaman da majalisar ta gudanar, ta buƙaci da gwamnan jihar da ya umarci ma'aikatan da abin ya shafa da su wayar da kan iyaye da makarantu da sauran al'umma kan illolin da ke tattare a barin ƙananan yara zuwa hotel, tare kuma da aiwatar da dokar taƙaita shekaru a zuwa hotel. Rundunar 'yan sandan jihar Enugu ta daƙile wani yunƙurin 'yan ta'adda na kai hari tare da kashe ɗaya daga cikinsu. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Daniel Ndukwe ne ya tabbatar da hakan a wata sanarwa a jiya Juma'a. Ya ce jami'an sun kuma ƙwato bindigogi, harsasai da sauran kayayyakin laifi daga hannun 'yan ta'addan. Duka-duka taƙaitattun labaran yau kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad nake cewa fatan za mu yi hutun ƙarshen mako cikin.